Ko kun san cewar jiya Hansi Flick bai yi niyyar fitowa da Szczesny ba a wasa? Dalilin da yasa ya buga wasan shine a ka'idar Hansi Flick, idan ka yi latti wajen ɗaukar horo sai ya hukunta ka. Ya taɓa yi wa Kounde haka. Hakan ne yasa aka ba wa Szczesny damar fara wasa maimakon a fito da Inaki Pena. Da yake Szczesny yana da rabon buga wasan, sai gashi ya buga wasan har ya kafa tarihi. Wato tarihin da ya kafa shine rabon da mai tsaron ragar Barcelona a ƙi zira masa ƙwallo a raga cikin wasanni biyu a jere a farkon shekara tun farkon shekarar 2014. Szczesny shine ya kama wasan farko da Barca ta buga da Barbastro na farkon shekarar nan, inda Barca ta yi nasara da ci 4 babu ko ɗaya. Sai kuma gashi ya buga wasan na jiya wanda Barca ta buga da Athletic Bilbao har ta yi nasara da ci 2 babu ko ɗaya. Wato ƙoƙarin da ya yi ya matuƙar ba wa mutane mamaki, inda kasan ya daɗe yana kama ƙwallo. Domin kuwa Szczesny a jiya da Bilbao ya hana ci har sau biyar. Sannan ya samu nasarar cilla ƙwallo da raba ta su 43 a cikin ƙoƙarin rabawar da ya yi 50. Sannan kuma ya yi gudun fanfalaki na cire ƙwallo su shida a cikin ƙoƙarin da ya yi, kuma ya samu nasara a guda shida. Sannan ba a zira masa ƙwallo ba a wasan, wato ya samu clean sheet. Sannan Szczesny duk dai a jiyan ya samu maki 8.8 a cikin maki 10. Yanzu haka Szczesny ya buga wa FC Barcelona wasanni guda biyu kuma ba a zira masa ƙwallo ba a wasa guda biyu ba. Szczesny ana ganin cewa ka iya zama wani ɗaurin ɓoye na ɗaukar kofunan mu a bana. Ko ya kuke gani, 'yan amana? Ku bayyana mana ra'ayi.